Kana da sha'awan koyon Turanci a mataki na farko, amma sai ka fara koya da manya-manyan kalamai, manya-manyan proverbs, ma'ana karin magana, kai abin da ka ba da hankalinka a gurin kenan, to gaskiya koyon Turanci zai baka matuƙar wahala. Idan a matakin farko ne sai kana koyon Turanci, sai ka fara da manya-manyan kalamai, a'a, karin magana kake so ka fara da shi, to gaskiya za a barka a baya. Domin idan aka samu ɗalibai guda biyu, da kai da wani, kai ka koya manya-manyan kalamai ko kuma karin magana guda 10 a cikin kwanaki 10, ka iya su, ka san su da kyau, sai wani kuma a gefe ɗalibi ne yake koyan ƙananu ƙananun kalmomi wanda ake amfani da su a yau da kullum, yana koyon kowane rana guda biyar a cikin wannan kwana 10. Sai kai kana da kalmomi guda 10, shi kuma yana da kalmomi nawa kenan? Yana da kalmomi guda 50. Idan aka ce a ba da minti 5 a yi magana da Turanci, kana ga wa zai iya kaiwa minti 5 yana magana? Kai ko shi? Ka ba ma kanka amsa. Ka tabbatar da idan kana so ka koyi Turanci, ka dinga koya da kalmomi ƙananu wanda ake amfani da su a gida. Akwai abin da ake ce musu domestic tools. Domestic tools su ne abubuwa, apparatus, appliances wanda ake amfani da su a gida, kamar su buta da cokali, kamar su tsintsiya, kamar su gado, zanin gado, bayan gida da sauransu. Wa'innan ƙananu ƙananun abubuwan ka fara koyon su, sai ka gan su a ido kana kallon su, kuma abu ne wanda yau da gobe kana amfani da su. Yawan tuna su zai dinga kawo maka Turanci da sauƙi sosai, a madadin ka fara koyon manya-manyan kalmomi ko kuma ka fara koyon karin magana wanda zai sa dai delaying koyon karatunka. Wannan wani hanya ne kuma wani dabara ne na koyon Turanci a cikin sauƙi. Ka liking wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing, sa'annan kuma ka following wannan page idan baka following. Hanya ta gaba, kar ka yi magana da sauri, kar ka yi magana da gaggawa. Idan kana so ka daɗe kana magana, ka dinga magana a hankali, a hankali, a hankali. To wannan magana da kake a hankali zai baka dama kafin ka ajiye wannan sentence ɗin, wata sentence ta riga da ta kintsu a kanka kuma kana shirin kawo ta. Kana ajiye wannan, wata ma na nan tana shirye ta ajiyu, ma'ana ta ajiye kanta tana ƙoƙarin soko kai, sai ka ga ka daɗe kana magana da Turanci kamar native speaker. Sai ka ga kowa yana shan mamaki, a ya Lado ya fi kowa iya Turanci kuma duk makarantar mu ɗaya? A'a, saboda Lado yana ƙananun Turanci ne kuma yana magana a hankali. Wannan shine Zo Mu Koyi Turanci, shawara ce. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar kowa da kowa lafiya.